Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 34 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan border radius. Da muka yi bayani yana da alaƙa da shapes na angles da suke a border. Yau abin da za mu yi bayani cikin wannan video, insha Allah, za mu yi bayani ne akan inline display. Inline display. Wannan display shine ainihin topic ɗin, amma under shi yake da values da yawa. So zan ɗauki values ɗin ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani. Shine yau za mu yi bayani kan inline a cikin display. Shi yasa na ce inline display za mu yi. Wannan display yana da alaƙa da yadda kake son a HTML tags naka ko items naka a cikin HTML su kasance. Idan ba za ku manta, video namu na baya, ina jin video namu na takwas, na yi bayani akan block and inline elements. Na yi bayanin cewa block elements elements ne da suke ɗaukar single block nasu, layi ɗai suke ɗauka, width gaba ɗai suke ɗauka na kansu. Don haka duk lokacin da kai amfani da tag na block element, zai fara ne a single line. For example, misalin block elements, let's take for example h1. Idan yanzu na sa h1, h2, h3, ko na sa h1, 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 dukansu wannan h1 ɗin za su ɗauki layi ɗai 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 ne na kansu. So h1 by default is what? Is block element. Kamar misali list, idan muka create list, by default list yana ɗaukar mi? Layi ɗai, layi ɗai, layi ɗai, li, li, duka suna ɗaukar layi layi. So wannan shi ake kira da block element. So akwai kuma elements inda su kuma inline elements, waɗanda by default layi suke ɗauka guda, sai layin ya cika ya kai har zuwa ƙarshe sannan su fara sabon layi. Kamar misali image, idan ka sa image, sai lokacin da images ɗin suka cika width na website naka sannan za su sake wani layi. So image by default is what? Is inline element. Sannan muna da kamar span da ake creating, a tag da ake creating, dukansu waɗannan duka inline elements. So abin da wannan display za mu fara kai shine ya za a yi kai turning inline elements, ya za a kai turning block element into inline elements, shine into inline display. Shine abin da za mu yi bayani, ya za a yi kai turning a block element into inline display, shine abin da za mu yi bayani cikin wannan video. So abu na farko shine we are going to create ul kamar yadda na bayani cikin misalin da na ba da. Then I'm going to say li, then I will say home. So let me just create like four. So I'll call this about, and I'll call this I'll call it services. Then the last one, I'll call it contact. So I will save this. So by default yanzu idan na yi refresh, za ku ga cewa this is what muka yi creating already normal list. So I will just go back to our CSS. So now under this CSS, I'm going to select the li, that is li namu gaba ɗaya they are block, duka korensu ya fara layi ɗaya ɗaya ɗaya, biyu, uku har guda huɗu. So I'm going to put this, then I will say display. That's the declaration. So the value we are going to say inline, because inline shine zamu yanzu. So I will just save it now. So now idan muka yi refreshing, za ku ga cewa instead of it home, about, services, contact layi daidai, zai haɗe muna su layi guda. So if I refresh, za ku ga yadda suka koma a haka. So shine abinda wannan inline display yake mana.
So yanzu sun zama a haka. So that why za ku ga sometimes, for example, yanzu idan kana so maybe kai creating menu bar ne, so all I'm going to do, I'll just go and select the UL yanzu. Then if I select the UL, I will say, for example, text align. Mun yi wannan duka, kuna iya yi ne center. Then I will say, for example, okay, let me show you what will happen. If I refresh, that will sun dawo center duka. Then mun yi word spacing, so I'll just say word spacing. For example, let me just say 20 pixel. For example, if I refresh, kun ga ya buɗa muna. I can add this word spacing yadda nake so. Ina iya sa 30 pixel in wannan bai yi ba. Kun gani ya ƙara kamar haka. So in kana so maybe kila ka sa background color, let's say background dash color, then let's say blue. So if I refresh, za ku ga cewa mun samu background na menu bar namu. So I can add, for example, padding. This padding, let me just put 30 pixel. In 30 pixel ya yi yawa, I will reduce it. Kun gani 30 pixel ya yi yawa, so I will just put, let's say, 20. Let me put 20. Kun gani yadda width na mun cika abun nan. So now I can just add, for example, color. I can change the text color to white. So understand this. I'm just showing all this to you. Duka wannan abin da na rubuta mun yi su. So it's just to learn this display. So that's what this inline display did for you. So I'm just going to get rid of this. So I'll delete it. So practice this, ku ci gaba da practicing na wannan, insha Allah it will help you a lot da sauransu. Insha Allah kuma nan zan tsaya cikin wannan video. Fatan kun fahimci yadda inline display yake aiki a cikin CSS. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.